Wannan masifar da muka tashi yau da ita a cikin arewacin Najeriya, ban taɓa ganin irin ta ba na Hafsa Baby. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abu ya munana. Wannan ba abu ba ne ba da za a ce za a zage ta ko za a yi kaza ko za a yi kaza. Abu ne kawai na nazari, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa masifar ta wuce masifa. Kash kash, wayyo wayyo, kash, la haula fi sha'atillah. Allah ka ci gaba da rufa mana asiri, darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah kar ka taɓa nuna mana wannan mummunan ranar a cikin rayuwarmu. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya baku rufin asirin da za a ku sauka daga cikin wannan layi, ba har sai ta kai kuna tura tsiraicin ku ana ganin shi ba a fili. Inna lillahi.
A gurguje dai, bidiyon Hafsat Lawansi ya ƙara fitowa, ita ma tsirara. Abin ya ƙazanta, ya fi na Babiyana. Na yi da na sanin ganin bidiyon nan da aka tura mun. Na rantse da girman manzon Allah, abin ya yi yawa fa, shege da hauka. Wai mata, wane duniya kuke nema a banza? 'Yan ku za fa su kashe ku Allah lahira nan gaba idan suka taso suka tsinci wannan bidiyon. Na rantse da Allah, a yayin da na ga bidiyon Babiyana tsirara haihuwar uwarta, sai na ga idan ba na Hafsa ya fi ƙazanta ba, kada Allah ya sa in ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tsirara haihuwar mahaifiyarki. Kina buɗe jikinki, kina abubuwan da ba su dace ba, kin tura wa ga tsinan ne mutsiyaci la'anan nan. Allah ya saki wa mutanen duniya. Wallahi duk wanda ya saki bidiyon nan na Hafsa tsirara, Allah ya tsine maka albarka. Wallahi tunda nake ganin bidiyo tsirara, har na matar sanata ma ya na ga ko shi wannan duk lafula ne akan na Hafsa Lawansi. Hafsa, wace duniya kike nema? Eh, waye ya ci amanar Hafsa haka? Allah ya tsine maka albarka. Wallahi wallahi kazanta ta yawa, tsiraicin yayi yawa, abin yayi yawa, shege da hauka. Wallahi mu gaya wa kanmu gaskiya kafin ƴaƴan mu su taso su gaya mana, su babban ka muku wuka su kashe ku har lahira. Kun ga bidiyon kuwa? Kan fura uba. To ai ni a wannan shekara ma ban ga bidiyon da ya tsiraicin munin tsiraici irin na Hafsa ba, saboda gwara ba biya na ita kaɗan kaɗan ne. Ke ku Hafsa ya kai awa 20 kina abu ɗaya. Miliyan nawa ya baki? Allah ya tsine maka albarka wanda kai mata wannan tozarcin. Wallahi in Allah ya da ba ka gama da duniya lafiya ba. Tsiraicin yayi yawa, ba ita ka duba ba, goban ta ka duba da iyayenta da 'ya'yanta nan gaba da su taso su ka cutar da rayuwarta akan kuɗin da ba su yanke mata talauci ba.
Wayo Allah. Wallahi TikTok zan wasa. TikTok zan wasa saboda abin yayi yawa. Dan Allah ku bar ni. Ki bar ni dan Allah da mun haɗi ko na shi zan yi a raina. Wai. Kam dan Allah dan Annabi ku saki wannan bidiyon, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ku ruwa mata asiri yanda Allah ruwa muku asiri. Dan Allah dan Annabi ku ruwa mata asiri. Wayo Allah. Gwanda in wasu TikTok akan wannan turo turo ni ku bar turo ma ban na so, hankali na ya tashi ga baki ɗaya yanzu. Bai wa Allah, me take cewa wannan? Me take cewa? Dan Allah na mana tawada a TikTok ni wannan ban da waƙa ban gama abin da take wannan ko magana ban taɓa jin labarin an ce ta zan saki bidiyon ta ita ma. Wayo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwanda in sauya layi da a rinka turo mu a rinka min turo turo, gwanda in sauya layi a rinka. Wayo Allah. Wace muku ni mai tura badala ne ake cewa ko menene? Dan Allah dan Annabi ku ruwa mata asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan zance bai zama update ba, kuma ya zama masifa. Abu ya zama masifa. Yanzu ga tsiraici guda biyu suna nan suna kan loading suma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me duniyan ne ya kasance ne? Kowa yana ta blackmailing din kowa, kowa yana ta blackmailing din kowa. Yanzu gashi na wani guda biyu yana ƙoƙarin zai ballo kai. Ita ɗaya dai ma ban ganta cikin wannan rikicin ba dai. Na dai ji an ce tana zuwa comment section ta kan yi dan zage-zage da wasu abubuwa, amma ni ban ganta a cikin rikicin nan ba. Kuma an ce ta ma ashe abubuwan ta sun iya ne, ta saki an dai kan abubuwa ita ma. Nan kuma gashi nan kwanaki kuka kun tuna an dinga wani fada a Saudiya, wani yaro da namiji da na mace suka dinga fada, aka fasa ma wani waya, aka dinga mammarin shi, aka dinga mishi wasu abubuwa. Ashe lokacin da aka fasa wayan, wai akan zancen tsiraici ne. To an ɗauka wai tsiraicin ya bata, ashe shi kuma da ya je ya canja iCloud kai komai da komai sai sake dawowa, kai sai ga wannan bidiyon ya sake dawowa wayan shi. To yanzu ni na ji an ce wai an sake shi a wani group One View. Labari wanda suka dan goggan daga group din sun an tuyo min labarin, amma na ce musu ni dai kar wani ya tura min masifa, dan ba na son ga wani masifa da bala'i. In an gaggani ma in ya fito sai dai mu dinga jin labari muna nan daga gefe. Ni update din ma in dai irin wannan update din ne, ku je da kayan ku, abi wani sarkin ba dai ni ba. Update dai kan zan dinga ba da update, amma kuma wallahi abu wani sarkin ba ni ba. Sai da dinga muku faɗa a baya, sai da dinga gaya muku lokacin da aka kwafa TikTok din, sai da dinga gaya muku Allah ya kafa, Annabi ya kafa, ce muku a'a, in yarinya ta yi banzan shiga, in ce tun ana yi ma na irin rashin shigan kamala, yanzu har an koma na bayyana tsiraicin mace tsirara yar musulmai.
Wanda darajan ki shine wannan jikin naki. Da in wani yana ganin kina ba sha'awa cikin sutura, ya ganki babu sutura, to kin ga sha'awa ya ƙare da ke da banza. Kamar yanzu ne kawo min shinkafa kwano guda biyu, ɗaya a buɗe, ɗaya kuma yana nan a kulle. Ka dai ce min duka abu ɗaya ne a ciki, ka ce min wancan ɗin ma shinkafa ne, amma ka san ɗan adam da bini bini, ina son ga wanne ne yake kullen nan. To duk abin da aka kulle shi, aka killace shi, daraja ne da shi. To tunda kun bar darajar ku ya faɗi warwas, to bara taya ku tallatawa. Ni dai babu ruwana cikin tura mu kowa tsiraicin kowa, babu ruwana ma dai a daina ma tura min, bana so in gani. In ka kamo update, legit update, a'a kaza kaza da zai na yi magana farkarwa, zai kasance ya mutane su amfana da shi, wannan falillahi alhamdu. Amma za ka magana tsiraici ne, dan Allah ku dinga cire ni daga ciki. Enough is enough.
Gindi kun ɗauke shi kamar sarƙa, kamar saka sarƙa gindi ku ɗauke gindunan ku. Tsuliyoyin ku ba su da wata rana a gurin ku, yanda ka san NAPEP haka kuma da ita yanzu. Wallahi NAPEP ma ya fi ta wahalar samu. Illar ma a ce an yi kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ban sani ba, ban san, I don't know, ban ma san ta ina zan fara in ce muku bayani ba. Haka muka yi da ku. Namiji ya kira ki video call, ki tura masa bidiyo, kai ki daga kina nuna masa tsiraicinki, yana miki screen recording. Ko kuma ke kika ɗauka abin ki tura wa namiji saboda zai baki kuɗi? Eh, ba ku da hankali ne? Namijin za ku ɗauki wannan yardar ku ɗorawa? Mazajen da ga sunan auren su kai ma sai sun gasa ma aya a hannu. Kullum haka kuke cewa namiji ba ɗan goyo bane, sannan ku zo ku dinga goya masifa da bala'i. Yanzu me kuke so yanzu? Ni yanzu a ƙungiya ta yan kwalta me zan ce? Kwana biyu wallahi tallahi zuba ta yi shiru, ta yi likimo, ta sa ido ana ta sa ido tana ganin mu, abu yana ta dawowa kaikayi kuma kan mashekiya. Allah ya mana maganin wannan musiba. Allah, wallahi kun cutar da ni, wallahi kun cutar da ni. Gashi dan masifa yanzu kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me za ku ce wa iyayenku? Na rantse da tsarkin mulkin Allah, duk wurin da bidiyon abun kunya ya faru da ni, na rantse da Allah har WhatsApp na gama yi. Ba wai ina astaghfirullah ban ce insha Allah, saboda ni bari ku ji in ga muku a rayuwata ko na rantse da Allah duk kai Allah dai kaddara ce tana kan kowa, amma akwai sake. Shi yasa ake so ka riƙe sallah, salati, kai sallan nan guda biyar, kamsu salawat ka riƙe.
Aw, yanzu ba kwa jin kunya abin da kuke aikatawa ko? Na san wasu ku suna jin zafi saboda yanzu ƴaƴansu da suka haifa zaurawa ne, an sake kin zo kin koma karuwanci, kina ta iskanci, kina sai da naman jikinki inda zaki samu kuɗi kenan, ki yi gaye dan ki impress mutane. Ba ki da wani tunani sai dai ki zauna a hotel. In kin zauna a hotel ɗin nan, damuwan ki kai shi namiji ya sa su ki. Ba ma sa sukan ba ne damuwa. Kin sha Rohypnol, kin sha dizi, kin sha codeine, kin sha abubuwan ki, har allura kuke ma jikinku na shaye-shaye. Ku yi mix din kayan caji a codeine, a shisha, komai da komai ku mixing, ku saka wiwi, ku saka duk wata uba da za ku gama zuke zuken ku. Next abin da yake zuwa zuciyanku shine ina zaune a hotel, namiji ya zo ya amfani da ni, gobe in samu kuɗin da zan siya habaya in saka in impress mutane. To yanzu ga ƴaƴanku sun kawo ƙarfi. Ku da yanzu da ku rashin kunyan da kuke da iskancin da kuka yi, iyayenku sun yi a baya. Me yasa kuka yi yanzu kuna jin kunya, ba ku so ku ga ƴaƴanku a cikin abin da kuke yi? Oh, ba kya so ki ga ɗanki a cikin abin da ke yanzu ma abin Allah wadar din shine tsaraicin ku da ake yake ta yawo a doron kasa. To kin sha duka wayannan abubuwan, ta ya namiji zai miki video ki san yana miki video? Kin gama ɗiba kayan caji, ta ya zai yi miki video kina nan zigir ki san da cewa yana miki video? Ta ina za ki sani bayan ba cikin hayyacin kike ba? Matan da kuke ganin suke ajiye kyamara a gaban su yi video, an gaya muku akan su daidai suke yi. Wallahi mafi yawancin su shaye-shaye ne, yawancin su shaye-shaye ne. Kin gama shan abubuwa, to duk abin da namiji ya ce miki akan kuɗi zaki ce ki wannan, ki kaza ki, to kan babu noman kan babu kai, ba a cikin hayyacin kike ba. Dole ki baza jikin ki, baza gindin ki, dinga shafe shafe, kina wasa da nonon, kina abubuwan da bai kamata ba dan ki tura mishi. Ku kuma mazan, na zo gare ku masu sa mata su yi wannan alfashan, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Idan gaddaran ka kai baka haifa ba, to dan uwanka ya haifa, kuma zuriyanku ne. Idan gaddaran ka dan uwanka bai haifa ba, kana da kanni, zai iya faruwa da su. Ku dinga jin tsoron Allah, ku dinga jin tsoron Allah, ku tuna mutuwa. Wallahi tallahi Allah ba zai bar ku ba. Wannan masifa to da me tayi kama? Alfahari yanzu ake da tsiraici. Tsiraici ne zama muku abin alfahari. Yau a ce wannan an wannan yayi leaking, gobe na wancan yayi leaking, na wancan, abin da ake kenan. Ku kuma mata ku yi a hankali. Mazan nan da kuke ganin su cycle ne. Wani akan yayi amfani da wata kawai, wallahi tallahi sai in ya gane da cewa abokiya hamayyanki ne, sai ya tura mata tsiraicin ki saboda ta yi amfani da shi ta yi barazana miki a rayuwanki. Ku kuma ga kunan sai shegen yadda. To wannan agwagwan yar bariki har ita kuke da ku zauna kuna kallon ta mutum.
To wannan ita ce masifan da kuke da shi, in gaya muku. Dan wannan koya za ta dan tozarta ku, wallahi tallahi sai ta yi shi. Ku sa shaye-shaye a gaba, ku sa iskanci a gaba, ke ce zina, ke ce shaye-shaye, babu sallah, babu salati. In an taba ku, mu 'ya'yan musulmai ne, ku zo kuna caji, kuna buɗe mutane ido, kuna zage-zage a comment section. To Allah ya wadar da halinku, Allah ya tar da halinku, tab da bakin yawo da halinku. Kar ku gyara, yanzu 'ya'yanku sun kawo ƙarfi, sun zama 'yan mata. Gaba sai dai a ce miki ga tsiraicin uwarki, ko kuma a ce ga tsiraicin wani naka. Kar ku gyara, kar ku gyara. In ayi magana ku ce tona muku asiri ake sanyi. 'Yan kutuman buran uba, shegu, 'yan iska.
Amma dai Allah ya isa, ban yafe ba tsakanina da ku kuma. Wai dan ma rainin wayo. Ku ga kai ta kuka baro ta fa, ku kuke kai ta kuke baro ta fa a fakaice. Da an bar shi a tun farkon a bar shi, eh, sai ta wayar aka yi aka ɗauka saba sabulu. Amma wai lillahi wa rasulihi a fakaice duk kun fito kun fayyace wa duniya, duk kun zurmuka ta a rami, wai i akwai din, akwai din kuma an saba sabulun, wai kuma wai wani saba sabulu duniya ne. Lillahi wa rasuli, jama'a fa ku yi min wannan jojin kes. Dan ina saba sabulu zai zama duniya? Wayyo Allah na. Ai duk da aka ce an daina TikTok a duniya, ina ga hauka ne kawai, ba zan yi ba. Ina ganin bura uba shafi shafi. Wai akai ka a baro ka kan bala'i. Hey, Allah ya sa mu dace. Ija. Yaya. Yaya. Yaya, yaya, to kin ji fa. Yaya, kin ji saba sabulu duniya ne. Yaya, lillahi wa rasuli, ni ko ni ce ke yaya. Yaya, aka nuno ina saba sabulun nan yaya, ai sai dai in fara jan carbi ina istighfari. Ni yanzu zunubin ma na ga ado ake da shi. Omo kiti alawo. Chineke mee.
Wallahi azim Babiyana, kin yi tsirara, kin kwanta. Kin tuna me ya faru a Kanem? Kin tuna me kika ce saurayinki zai da ni, sannan ke ma ga abin da yake so? Na ce miki ba layi na ba ne, ba zan taɓa yi ba. Kin manta?
Masha Allahu, Fa'iza Lab kike kowa kike sajira ta kwana 90, na ga saƙon. Akwai lokacin da muka samu issues ni da ke. Kika yi taɓa yi min bidiyo saboda na ce miki daina neman 'ya'yan cikin ki, sannan ki daina soyayya da mutane a TikTok. Baka san da me mutum ya zo ba. Kika yi min bidiyo kika ce ni 'yar maɗigo ce, ni 'yar kaza, ni 'yar kaza. Aka zo aka yi mana sulhu, na fita daga sabgarki. Just of recent sai Tima Makamashi ta kirawo ni, sai take cin Babiyana ki yi a hankali da mutane. Ta mamman faɗa, ta mamman faɗa, na ce to uwar ɗaki na, na gode. Muka gama wannan zancen, aka gama, ni na manta. Sai na je live na buɗe na ce duniya abun tsoro ne waya waya. Ashe akan kwalbar codeine guda biyu da 50,000 wai kika ce wai za ki zo wai ki nuna musu inda nake, wai a zo a fama ni. Ke dan ubanki kin isa nuna miki gidan ubana? Sha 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 irin ki. Gidan ubana yana cikin garin Kano wanda mutane duka ba su sani ba. A gidanmu nake. Ban taɓa shiga yawon duniya ba, ban taɓa yawon bariki ba. Ba zan iya kai ku ba ne gidanmu saboda ba zan iya kai karuwai da ashoshi da 'yan maɗigo gidanmu ba. Shi yasa gwara mu je a hotel mu ƙaraci zumuncinmu da ku a gaisa, ko wajen cin abinci ko wani joint ko wani abu. Kasuwa ta tashi, kowa ya yi gidan ubansa, tunda ke baki da gidan ubanki, zaman kanki kike, dole sai ki koma inda kike. Kika zo kika tsargu kika yi waye Teemah Makamashi, wallahi bata gaya mun ba ma ke ce. Sai daga baya kike cewa Tima ta kira ki ta baki 50,000 da kwalbar codeine saboda ki je ki nuna. Kika ce ita ɗin banza, ita ɗin wofi, har ta isa wayawa. Aka yi wannan aka gama. Sai shekaran jiya kika kira ni ce Babiyana, kin ga wani bidiyo da na yi miki, ana ta yawo da shi a wani feji, ana ta sassakawa, wai kina ma ɗigo waye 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 waye, saboda kin tsargu ke kika bayar. Kin tsargu na taɓa 'yan wasan Hausa. To ke har 'yan wasan Hausa ce don kutumar ubanki? Wace ce ke a wasa Hausa in ba Ash ba da suka ɗauke ki sai sun gama abin da za su yi da ke suke baki sin ƙwaya ɗaya? Ba yanzu kina Horizon ba? Ki jira ni a Horizon, ki jira ni a Horizon, sai na zo na koya miki hankali. Na rantse miki da Allah, ko ba kwa sanin mutum ya riga is out of your league, ya fi ƙarfin ku. Hasada ita ce za ta kashe ki, baki da komai Fa'iza, daga karuwanci sai wahala. A haka za ki kare a codeine, yar cini in ci codeine. A haka za ki kare kaskantacciyar karuwa, kazama, jaka irin ki. A Haka za ki kare. Ni Allah ne yake rufa min asiri, wallahi babu wanda ya isa ya ga bayana, saboda na fito na yi magana akan yan wasan Hausa, an je an siya miki kodin kwalba biyu. A yadda labari ya zo min, an baki 50,000, shine kika ce bari ki ɗauko bidiyo ki basu, a je a dinga yawo da ni feji feji. To billahi lazi huwa rahmani, tun da nake ban taɓa maɗigo ba, ban kuma taɓa fita yawon bariki in tafi wani wuri in je in kwana ba face gidanmu. Ke kuwa fa gidan ubanki yana can Suleja yake ko Abuja yake ko wa can dai yankin, ke kuma kina Kano. Uban babanki kike yi a cikin garin Kano in ba karuwanci ba? Na faɗa na kuma, duk wanda ya fasa tsakanin ni da ki, in kika raga min, Allah ya tsine miki albarka. In dai kan aikin Allah ne in fito saboda na ce yan wasan Hausa gaskiya ne kuna kan sawaye, shine suka biya ki. Tunda ke dama me kika samu in ba wahala ba a cikin wasan Hausan? Na rantse miki da Allah, idan kika raga min, Allah ya tsine uwar da ta kaki duniya da ubanki. Ni ba sa'ar ki bace, na rantse da Allah, na miki fintin kaunai miki nisa. Idan kuma kin ga kina so a sa ki a wahala, ki sake yin bidiyo ki kafe ni, ko kuma ki sake yin bidiyo ki kira sunana har Horizon din inda kike, sai na kai miki yaki can don kutumar ubanki. Ina so in ga gatanki don uban babanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku taya na gani. Kai, wannan abu haka. To ita wai wannan da aka saki sabon update ɗin nan, ikon Allah. Tallan can hakan bayan take ko yaya ne? Ni ban gane ba, yaya ne? Naga ana wani haka, ana dukan abin, ana wani karkaɗa shi. Iko sai lillahi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ƙara shiryar da mu. Za ku ji karatun Islamiyya. Wallahi masallacin jikin gidanmu ne. Oh Allah, ah, wannan abu luɓuɓu luɓuɓu, wannan abu tumumu tumumu. Ni Habiba na shiga uku. Eh, wannan abu zindin zindin. Yanzu Allah, matan nan ba za ku ringa jin kunya ba? To wai ni tsaya, ina da tambaya, wa ake tura bidiyon ne in an yi? Ko barin shi ake a waya, ko kuma wani ake turawa ne yake cin amana? Ni na rasa wannan abu ma. To wai ya ake abin ne? Turawa wani ake, shi kuma ya saki bidiyon, ko kuma ko kuke yin shi sai wani ya karɓi waya ku ya turo, ko kuma ku kuke tuttura mutane? Kai, ni ban gane ma abin ba gaba ɗaya. To Allah ya shirye mu gabaki ɗayan mu. Wannan duwawu haka ana ta girgiza shi, wannan nono ana ta mammatsa shi, ana lailaya shi. Ikon Allah.
Da Agwagwa da anti mai infection, waɗannan mutane biyun, na rantse da girman Allah, ba ƙaramin masifa da bala'i ba ne a doron ƙasa, amma ba za ku gane ba, saboda in an misleading ɗinku sai ku dinga ganin kamar rayuwa kawai revolving around TikTok ne kawai. Akwai rayuwa a bayan fage da ake yi da kuma munakisan da ake yin sa a bayan fage. Ita anti mai infection tana nan daga kasa, underground take ingiza abubuwa a kasa, take haddasa fitina a doron kasa. Ita kuma Agwagwa sai ta zo ta yi sa bai cabicin ta zo ta daura. Ina zuwa, ki bincika da kyau, kar ki zo ki so ki mislead mutane. Wani ne namiji ya ce da cewa tun kwanakin baya, tun da ake kan maganan abin da ya faru da Babiyana, na fara jin kishan kishan din kina ta ikirarin kina da tsiraicin mata sun kai guda 30. Agwagwa, so kar ki zo ki ƙoƙarin misleading mutane a yi tunanin da cewa wani ne daban yake mata irin haka. Ke kika faɗa, kin ce kina da bidiyon mutane sun kai guda 30. Kwata-kwata ba za ka taɓa jin ai wani abin da ya danganci addini kaga Agwagwan nan ta saka baki ba. Ba za ka taɓa jin ai wani abin alƙairi ta saka baki ba. Rayuwanta ya ƙare alfasha, bayan haɗa su madugo da kike yi a doron ƙasa, da su haɗa su luwaɗi da banzayen abubuwa iri-iri, da su ƙawalcin da kike a doron ƙasa, duk ba su ishe ki ba, har kan shi social media ma sai kin zo ki dinga haddasa fitina da kawo tsiraicin mata ƴan uwanki. Har wani jijji kike yi. Anya, wallahi ina kwakwalwanki ya koma na dabbobi, kwakwalwanki ya koma na dabbobi, ba hankali. Ina ganin akwai matsala a kwakwalwanki, ya kamata a je a miki wankin ƙwaƙwalwa a duba ki. Annan mutane munafukan banza, munafukan wofi, sai ku zo nan kuna cewa da hari kai ne mai na to taba tona ma uwarka asiri. Ba kwa son gaskiya, ba kwa yarda da cewa Allah ya kafa, annabi ya kafu, ba kwa son gaskiya ko na miskala zarratin. Nan wurin lokacin da na fara TikTok, kowa ya sani, wallahi tallahi, yaran nan mata idan aka ce musu za a haɗa su da akwai da har suke ce mutane da cewa su ba za su yi bidiyo ba saboda kar da Lola ya gani yayi magana. A lokacin, God is my witness, Ina son against dukkan irin wayannan badalan ne. In ka tsaya ka jajirce, wallahi a lot of people will be scared, ba za su zo su yi abin da suke yi ba. Amma me, instead ka samu support, ka tsana na samu, kowa is hating on me. A Daddy Lola menene, an kawo excuse, an zo sai da aka yi inda ake ƙoƙari a danganta abin da addini, kuma aka kawo sai an nemi inda za a cusa addini a ciki. Bayan wannan a zo a castigating ɗinka, a zage ka, ana neman kai ma inda wai za a yi a tozarta ka. Saboda me? Saboda yan iska ne suka cika wannan manhajan. Suna tunani idan ka faɗa har yaran suka shiryu suka daina abin da suke yi, to ta yaya ne za su yi misleading din su iskanci da su? Haushin wasu ke na mafi yawa dan yan iskan ne su ma. To enough, a word is enough for a wise. Kana gani yana faru da wasu, kana kallo kana jin daɗi, zai iya zuwa kan ƙanwanka, ka gane, zai iya zuwa kan yarka, zai iya zuwa kan matanka, saboda har matan aure ba su tsira ba.
Ka ce billahi lazi ka gani na shi ne ka gani ne babu kyan gani ne, babu kyan gani ne, babu kyan gani ne yau, ne gabaki ɗaya an tashi. Allah sarki, ne ban na so kowa ya gani wallahi, ne ban na so a gani, ban na so a gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ki? Kirwa magana baki ba faɗa baki da kowa, waye aike ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hira magana da ita a tayar wancan gam wancan zuwan nani na uku ko magana da ita a cikin tare ta fito ni zan shiga. Baiwa Allah ba komai ba take cewa da Allah ka kusa kini da wannan tata. Take ta kusan wasa insha Allah. In ya ce ki bashi kuɗi ko tura bidiyo, he ki ce mishi fakir kuɗi, amma ga wai ki riƙe. An kwanda ki bashi wai ki ya riƙe. Wallahi ni dai an turo bidiyon ki. Na rantsa da girman Allah kuma ni ba ga miki ba zan yi. Ko ban da so saki wannan bidiyon wallahi.
Yanzu ga wani ya ƙara fita, ga wani ya ƙara fita. Wallahi to ko ku dai dama na ma ai da shi ne zuba shi ake, wani ya ɗauka wani ya rasa. To ku dai kun rasa a wannan ɓangaren. Kuma a wannan karan, a wannan wanda ya fita bayan na jiyan nan da shekaran jiya da ake yi, wanda ya fita yau da safen nan, har in biki ɗaukar wa kanki ma mataki akan wannan abin da ya faru ba, wallahi tallahi kin cuci iyayenki, kin cuci danginki, kin cuce mu. Saboda wannan abin dai shi wannan kin riga da kin san cewa akwai, na san irin waɗannan mutanen, akwai manyan mutanen da suke neman wannan masifa da bala'i. Ai ga hannun sana ana gani, su je su kirawo ku sa a haɗa ku ko biyu, duk mata ga kunan kuna kwance akan gado saboda tsaban lalacewa da ku ba kwa neman wa kanku wannan sauƙi. Shi kuma yana zaune a gefen ku, kuɗi kuɗi kuke nema, kuɗin fa ku za ku ci. Kun cutar da iyayenku, kun cutar da danginku, kun cutar da gobanku, kun cutar da kiyamarku. Yanzu babu abin da ikai wannan muni ma a ce wai a haɗa ku mata biyu a wuri guda, namiji ya zauna a gaban ku yana kallon yana muku bidiyo ba ku sani ba saboda ku hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni yanzu ni kaina wallahi tsoron kaina nake ji. Na san dai ba yawace yawace nake, amma ina tsoron wa'annan abubuwan da suke faruwa. Sai nake tunanin ko wani application aka fito da shi ake haɗa mutane ana sa fuskar su ne a madadin su ne. Ke yanzu ta aka ki bari wannan abin ya faru? Kowaye kin san shi wane wanda ya haɗa ku guri gudan nan da ke da ɗayar, ke kin sani ai, kin san wace ce, gashi nan ai a jiki an tura na gani. Yau da a ce ba tare da muke da ke ba ma, da ba za mu ce ba za mu damu ba, muna tare da ke. A ce duk biki san planning ɗin rayuwa ba, duk akwai irin abubuwan nan baki mana bayani ba. Waye shi? Shi waye? In kika bar mutumin nan ya sha, wallahi kin yi asara. Gashi nan dai ana ganin hannunsa, gashi nan kuku biyu kuna kwance, shi kuma yana nan a gefe yana yi muku bidiyo ba ku sani ba. Ta ina? Daga ina aka fara, da ina za a ci? Ba fa akan mu aka fara media ba. Mu dai set ɗinmu na media kawai ko a kiyama mu ce ba su gama lafiya ba. Kawai abin da za a yi kenan. Wannan muka san za mu iya cewa Allah ka saka mana. In dai biki fito kin yi maganin wannan mutumin da shi kin san ko wane ne, tunda kin san gurin wa kuka ci. Allah ya mana magani.
Ke baiwar Allah, ki fita daga idona, kar ki sa in miki cin mutuncin da ba a taɓa yi miki shi ba tun da uwarki ta kawo ki duniya. Saura na wayo kamar yaya? Ai ni na faɗa, na ƙara faɗa, kuma na ƙara maimaitawa. Duk wani wanda yake da nawa, idan ya rufa min asiri, ya Allah ka saukan mai da masifa da bala'in da ba zai iya saukewa kanshi ita ba. Duk wanda yake da nawa, idan bai fito ya bayyana shi ba, Allah ka tsine mishi albarka. Ai bari ki ji in gaya miki, ai ni ɗin nan na san me nake yi. Ni ba jaka bace ba, ni ba wawiya bace ba, na san me nake yi. Okay, ita ma yayan in ma akwai kaddara ce.
In ma akwai kenan. Dan ni da na gani ban sani ba ko bana gani sosai ne, sai na kamar editing ne. Eh, ina ga editing ne. To wannan masifa ban san me zan ce ba, daga saba sabulu an dawo kan yaye yaye kuma lillahi.
A gurguje dai fa, masu neman bidiyo na tsirara, wallahi babu, kuma daina wahalar da kanku. Ni kuma
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa kalifni khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa kalifni khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa kalifni khairan minha. Ya Ubangiji, ya Allah, ka tsare mamu mutuncinmu, Allah ka kare mu daga sharrin zamani. Abinda zan iya faɗa kenan, nagode.
Zan roƙi alfarma a gurin wa'anda suke yaɗa wa'annan bidiyoyin na tsiraici, idan mace ce, in ma namiji ne. Ya kai bawan Allah, ka tuna cewa kana da ƙanwa mace. Idan baka da ƙanwa mace, to a cikin ƴan uwanka dole na san akwai mace. Idan kuwa mace ce take sakin wa'annan bidiyoyin na tsiraicin mata ƴan uwanta, ki tuna cewa yau idan ke ce kika ganki a haka, ya zaki ji? Na rantse da girman Allah na kasa bacci ganin bidiyon wannan Hafsat din, saboda tun da ake a cikin arewacin Najeriya, ina gaya muku, tun daga farko har ƙarshe da ake sakan bidiyoyin tsirara, ba a taɓa sakin bidiyo mai muni irin na wannan Hafsa ɗin ba. Wallahi ba a taɓa sakin bidiyo mai muni irin wannan ba. Bidiyo ɗai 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 har minti 3, kuma ana ganin fuskan mutum. Dan Allah dan Annabi, wanda ya ga wannan bidiyon, ya kuka ga bayan baiwar Allah nan biki irin a buɗe a wangal, komai a firi falo? Wa iyazu billahi, wannan wata irin masifar annoba ce.
Wayo Allah, rayuwa. Dan Allah ku bar nan haɗi ko na shi sanyi sanyi, abin ne ba daɗi. Kai. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, matan wannan, dan Allah dan Annabi, kuwa Allah kuwa Annabi, kuwa kanku sutura, dan Allah dan Annabi, kuwa kanku asiri. La ilaha illallah. Hallo, yanzu an sake turo mu bidiyo. Dan Allah dan Annabi, ma Allah dan Allah bar turo mu irin wannan bidiyo kan ban na su. Wallahi yanzu gashi ka baki ɗaya kun kashe min jikina. Duk wanda ya gani a yanda ya sani ya sare na rami. Wannan bidiyon sai aka turo mu tun da bare sai nake kallo, wallahi ne hawaye. Dan Allah dan Annabi, ku turo irin wannan bidiyon, wallahi ban na so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hallo, a cikin wanda muke mutunci, hallo an saki bidiyon wata. La ilaha illallah. Wayo Allah, wayo na mutu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku dan Allah dan ku rinka sitar jikin ku akan kuɗin da bai kai bai kawo, ku rinka tura jikin ku ana turo mutane bidiyo kan ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni dai ban ji ba daɗi, na rantsi da girman Allah, wallahi wallahi ban ji ba daɗi. Ƙawata, ki haƙuri, na sirri watan ki da kuma hallo ke ma zai.
Ku tsaya ku ga abin da zan samu wannan bidiyon a gaba, ku gani. Ku tsaya ku gani. Wai to ba kafin ma a zo ga wannan. Wai ni mata, wai me yake damun ku? Abin nan tun ana yin na hankali nake ganin yanzu kamar ya tafi ɓangaren, kamar me zan ce muku, abu ya tafi kamar ɓangaren asiri. Anya ba asiri ake bin ku da shi ba? Anya ba asiri ake bin ku da shi ba? Har kuke irin wannan abin? Me za ku ce wa 'ya'yanku? Me za ku ce wa iyayenku? Me za ku ce wa 'yan uwanku? Me za ku ce wa mazajenku? Me za ku ce wa duniyarku? Me za ku ce wa rabbis samawati? Ni sabga in ta zo da irin wannan lamarin na tsiraici, shi kenan. Kun dai da tsiliyoyinku yadda kuka san fastar siyasa. Kun mai da nonuwanku yadda kuka san panel ɗin wannan, ya ma suna, panel ɗin sola akan su, akan gini. Me kuke nema? Me kuke nema? Ashe ba wayayyu ba ne ku, ba ku da wayo? Kun ɓata masana'antar dama, kun ɓata ta ai dama can. Ya Allah ya cika bare ya me ake cewa, ina lafiyar kura bare ta hauka. Yanzu kun ɓata masana'antar TikTok ɗin, kun ɓata yan fim, kowa yanzu ya ta shafe shi. Shawara ta ɗaya da zan baku game da wannan abin, duk wanda ya san wannan abin ya faru da shi, solution guda ɗaya ne: ka koma ga Ubangiji, kai ta istighfari, ki kulla account ɗinki, ka kulla account ɗinka har abada, ka gama da social media in kana so kenan fa ka zauna lafiya. Idan kuma bariki kuke so, to duk wanda abin nan nasa ya faru, gaskiya ya tafi ma 12 yake ko Samegu ko ina, sai mutum ya yi kudu.
Kun tozarta alfaharin addinin Musulunci. Ba yadda Musulunci zai yi alfahari da ku, ba zai taɓa yi ba. Ko addu'ar ma yanzu ba za ku fito ku yi ta Allah ya sa addini, ba wani alfahari da addinin Musulunci zai yi da ku. So da kun riga kun tuntsirar da wannan din naku. Istighfar kawai ya rage muku, ba maganar aure ba ma. Aure babu mai auren ku. Nagari ma ga sunan kullun yawo suke. Akwai yarinya da na san tana nan da kuɗinta take neman magani don ta samu miji ta yi aure, saboda su 'yan lungu ne, ba su san bariki ba. Wannan wani iri, wannan wace iriyar musiba ce?